Jama'a, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga kanin labaran. Majalisar Dattawa a Najeriya ta yi ganawar sirri da manyan hafsoshin tsaron Najeriya a kan halin tsaron ƙasar. Mayakan ƙungiyar Boko Haram na shirin kai hari manya-manyan wurare a Majalisar Dattawan ƙasar. 'Yan bindiga sun sace mutane sama da 100 a Neja tare da kashe wasu daban. Ƙungiyar ƙwadago a Najeriya ta koka a bisa shirin rage albashin ma'aikatan ƙasar. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran.
Jama'a, assalamu alaikum.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim daga Matashiya TV.
Sunana Mas'uda Abdullahi daga Matashiya TV.
Sunana Ahmad Murtala Ibrahim daga Matashiya TV.
Sunana Yahaya Balafage.
Barka da shan ruwa. Ramadan Karim daga Matashiya TV. Da fatan Allah ya karɓi ibadunmu, amin.
Ramadan Karim.
Ramadan Karim. To madalla, da fatan mun sha ruwa lafiya. A yau Alhamis 24 ga watan Ramadan shekara ta 1442 bayan hijirar annabin tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 6 ga watan 5 shekara ta 2021 miladiya. Ƙungiyar ƙwadago a Najeriya ta yi gargaɗi ga gwamnati a kan yunƙurin rage albashin ma'aikata da ake ƙoƙarin yi. A cewar ƙungiyar, wannan mataki na iya jefa ma'aikatan cikin halin garari a rayuwarsu. Hakan ya biyo bayan furcin ministar kuɗi Zainab Shamsuna Ahmad akan cewar gwamnatin na duba yiwuwar rage kuɗaɗen da take kashewa ta hanyar rage albashin ma'aikata. Ministar ta yi umarni ga ɓangaren da ke yin albashin ma'aikata don yin nazari tare da duba ma'aikatan da ke ƙarƙashin gwamnatin. A sakamakon haka ne shugaban ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa Ayuba Wabba ya yi kira ga gwamnatin da kada ta zaftare albashin ma'aikatan, musamman masu ɗaukar mafi ƙarancin albashi na naira 30,000. Ya ƙara da cewar albashin ma'aikata masu tsoka ya kamata gwamnatin ta duba yiwuwar ragewa, amma ba ƙananan ma'aikata da suke ɗaukar 30,000 ba. A ranar 2 ga watan Mayun da muke ciki aka yi ranar ma'aikata ta duniya. A wannan rana ne kuma shugabannin ma'aikata daban-daban suka tura bukatunsu ga gwamnati, ciki har da duba yiwuwar duba walwalar ma'aikata a mataki daban-daban. Sai dai daga baya ana zargin an musanta wannan zargi. Wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun kai hari wasu ƙauyuka a jihar Neja tare da awon gaba da mutane sama da wato da dama. Wasu mazauna garin Shaɗaɗi sun bayyana wa BBC cewar mutanen da aka sace sun kai su 100, yayin da 'yan bindigan suka kai hari an kashe mutane sama da wato mutane da dama. Sai dai gwamnatin ta musanta adadin da aka ambata. A sakamakon harin, dubban mutane sun tsere daga muhallinsu sanadin fargaba da suke ciki a garin. Kwamishinan tsaro a jihar Alhaji Sani Idris ya tabbatar da faruwar lamarin, sai dai ya ce adadin mutanen da aka sace bai kai 100 ba. A kwanan nan ana zargin mayaƙan ƙungiyar Boko Haram sun shiga jihar Neja tare da ƙoƙarin kafa sansaninsu a cikin dazukan jihar. Sai dai babu tabbacin ko mayaƙan Boko Haram ne suka kai harin ko kuma masu garkuwa da mutane ne. Bayan kwanaki sama da 50 da aka sace ɗalibai a kwalejin tsirrai da gandun daji a Kaduna, daga ƙarshe 'yan bindiga sun sako mutane 27 da suke tsare da su. Kafin sakin ɗaliban su 27, sai da aka biya 'yan bindigan kuɗi naira miliyan 15, kamar yadda jaridar Daily Trust ta ruwaito. Duk da cewar an biya kuɗin naira miliyan 15, sai da aka saki wato aka samu jinkiri kafin sakin ɗaliban sanadin wani ɗan bindiga da ake tsare da shi a hannun 'yan sanda, wanda suka buƙaci wanda wato 'yan bindigan suka buƙaci a sake shi. An yi sulhun ne tsakanin malamin addinin Musulunci Sheikh Ahmad Gumi tare da magoya bayan wato tare da goyon bayan kwamitin tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo. Daga cikin ɗalibai 39 da aka yi garkuwa da su a makarantar, guda daga ciki ya tsira Yayin da aka saki guda 10 bayan an biya kuɗi naira miliyan 17 a ranar 5 ga watan Afrilun da ya gabata. Sai kuma mutane 27 waɗanda aka saki bayan an baiwa 'yan bindigan naira miliyan 15 a jiya Laraba. Gwamnatin jihar ta yi farin ciki da sakin ɗaliban, kamar yadda kwamishinan cikin gida da al'amuran tsaro a jihar ya wato Samuel Aruwan ya bayyana. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labarai daga Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku ko labarin abin da ke wakana a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da sako akan lamba 08096399266. Haka zalika za ku iya bibiyar dukkanin shafukan sadarwar zamani na mu kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @yanmatashiya, ko ku karanta labaran mu a yanar gizo matashiya.com. Bari mu karɓi wannan sako. Baki na kwata-kwata baya yawo. To barkanmu da dawowa. Shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya bayyana cewar lambar shirin haɗa lambar wato haɗa lambar ɗan ƙasa da layukan waya zai taimaka wajen magance matsalar tsaro. Bari in ƙara karanta statement ɗin nan. Ramadan Karim daga Matashiya TV.
Barkanmu da shigowa wannan wata na Ramadan mai albarka.
Yi ƙoƙarin gudanar da ayyuka na gari domin samun dacewa a wajen Allah Subhanahu wa ta'ala.
Mu kula da marayu da waɗanda ba su da abin buɗe baki ko yin sahur.
Ramadan Karim.
Watan Ramadan wata ne da ake ninka lada ga ayyukan muminai.
Mu yi ƙoƙarin gudanar da ayyuka na gari kamar ziyara, ciyarwa, taimakawa mabukata.
Da fatan Allah ya karɓi ibadunmu, amin summa amin.
Ramadan Karim daga Matashiya TV.
Jama'a, assalamu alaikum.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda aka fi sani da Baby Nayi.
Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano.
Mune wa al'ummar musulmi barka da shigowa wannan wata mai albarka na Ramadana.
Ramadan Mubarak
daga Matashiya TV.
To barkanmu da dawowa. Shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya bayyana cewar shirin haɗa lambar ɗan ƙasa da layukan waya zai taimaka wajen magance matsalar tsaro da ƙasar ke fuskanta. Muhammadu Buhari ya bayyana haka ne yayin da yake ƙaddamar da sabon tsarin samar da lambar ɗan ƙasa a fadar da ke Abuja. A yayin ƙaddamarwar, ministan sadarwa a Najeriya Dr. Isa Ali Pantami ya gabatar wa da jami'an gwamnati wato manyan jami'an gwamnatin lambar ɗan ƙasa mai ɗauke da lambar NIN. Shugaban ya ce mallakar lambar ɗan ƙasa zai taimaka wa 'yan ƙasar wajen samun aikin yi a gwamnatance da sauran wato da sauransu, tare da samar da tsaro a ƙasar. Hukumar sadarwa a Najeriya ce ta samar da tsarin haɗa lambar ɗan ƙasa da layukan wayar salula a wani salo na taimakawa ɓangaren tsaron ƙasar. An tsayar da ranar 30 ga watan Yuli a matsayin ranar da za a rufe yin rijistar. Sannan hukumar ta ce an yi wa mutane sama da miliyan 50 lambar ɗan ƙasar, wanda za a iya haɗa layukan waya kusan miliyan 200 a faɗin ƙasar. Rundunar sojin Najeriya sun yi nasarar ceto wasu mutane 13 waɗanda ke hannun 'yan fashin daji a jihar Kaduna. A cikin wata sanarwa da ma'aikatar harkokin tsaro da cikin gida a Kaduna ta fitar, sai dai ba a bayyana lokacin da aka ceto mutanen ba. A sanarwar ta ƙara da cewa an sace mutanen ne yayin da suka je aikatau a wata gona da ke ƙaramar hukumar Chikun a jihar Kaduna. Bayan sace mutanen, sojoji suka bi sahun 'yan bindigan wato har ma suka ceto mutanen. Sanarwar da ta fitar hukumar wato da ta fitar a daren jiya Laraba ta ce mutanen sun je bakin kasuwar ƙaramar hukumar Chikun kafin a sace su. Jihar Kaduna na daga cikin jihohin da al'amarin taɓarɓarewar tsaro ke daɗa ta'azzara, musamman yadda ake kai wato jerin hare-hare a wurare daban-daban. 'Yan majalisar dattijai a Najeriya sun yi ganawar sirri da shugaban tsaro wato da shugabannin tsaro a ƙasar. Shugabannin tsaron sun shiga ganawar sirrin bayan gayyatar da majalisar ta yi musu a bisa sanadin da wato a bisa domin sanar da su halin da tsaron da ƙasar ke ciki. A safiyar yau suka shiga ganawar sirrin da misalin ƙarfe 11:21 na safe, kamar yadda BBC suka ruwaito. Babban hafsan sojojin Najeriya Manjo Janar Liu Irabor shine ya jagoranci hafsoshin tsaron ƙasar zuwa majalisar a yau. Daga cikin waɗanda suka halarci zaman akwai shugaban hukumar 'yan sandan farin kaya wato DSS da shugaban tattara bayanan sirri ta ƙasa wato NIA. Shugaban majalisar dattawa Ahmad Lawal ne ya tarbe su, daga bisani kuma suka shiga ganawar. Har lokacin da muke tattara wannan labari ba mu ji batu ko matakin da aka ɗauka bayan tattaunawar ba.
Tun a ranar Talata, majalisar ta sanar da cewar ta gayyaci manyan hafsoshin tsaron ƙasar don yi mata bayani a bisa halin da tsaron ƙasar ke ciki. A wani labarin kuma, a majalisar dattawan na cikin fargaba bayan samun rahoton ƙungiyar Boko Haram na kai musu hari. Jaridar Punch ta rawaito cewar ta samu tabbacin hakan daga wasu daga cikin wakilai a zauren majalisar. Rahoton da suka samu, wanda aka wallafa a ranar 4 ga watan da muke ciki, ya tabbatar da cewar akwai yiwuwar kai hari wasu muhimman wurare a zauren majalisar wanda ake zargin mayaƙan ƙungiyar Boko Haram ke kitsawa. To duka duka a nan ƙarshen labaran ya zo kenan. A madadin dukkanin abokanan aiki, Mas'uda Abdullahi Ahmad, Murtala Ibrahim, Khadija Ahmad, sai Yahaya Bala Fage. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.